أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين, وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. بعد, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna jaddada godiyanmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai luwan falala da ni'ima, wanda ya azarta mu da rayuwa da lafiya, ya ba mu ikon saduwa a cikin wannan lokaci mai albarka. Zai fi ko sashi a nan. Da yau ya kama 11 ko? Yau safiya ce ta ranar Laraba, wanda ya dace da 11 ga watan Al-Muharram, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina 1446, wanda ya daidai da nawa? 17 ga watan bakwai, miladiya 2022 da 24, afuwan. Domin ci gaba da wannan karatu namu na wanda muka mai lakabi da ajin Larabci, ko idan ba mu manta ba, a littafin farko da muke gabatarwa na Annahwul Wadih, ko na babban malami Mustapha Amin da Aliyul Jarimi, mun tsaya ne akan al-mubtada da khabar. Ko za a tura ƙofar can wa'annan, ko kuma a gaya musu cewa muna karatu, kuma yi musu magana. Tura ta sosai, ɗan ɗaga ta haka. Al-mubtada wa khabar, mubtada da khabar kenan. To muka ji cewa mubtada shi dai mafarin labari ne, da shi ake fara mene? Labari, da shi ake fara magana, mafarin magana ko? Sannan kuma shi yana kasancewa mai rafa'a ne ko? Sannan muka ji shi kuma khabar, shi kuma yana ba da labari ne na mubtada, sannan kuma shi ma ɗin yana kasancewa mai mene? Mai rafa'a. To idan aka haɗa su biyu sai su bayar da jumla mufida. Yawwa. To kai tsaye insha Allah za mu shiga cikin aljumlatul fi'liyya. Ita aljumlatul fi'liyya za mu gani, mun gane ko? Karatu ne wanda mun yi irin shi a baya da kuma wanda za mu shiga ma nan gaba, duk mun irin sa a baya, amma tunda ba a kan shi aka yi mana karatun ba, bayanin shi bai zo ba, yanzu in aka yi wannan duk cikin sauƙi za a fahimce shi insha Allah. Aljumlatul fi'liyya, ita jumlatul fi'liyya, ita jumla, kowace jumla da ka gani, jumla dai da muka sani, to a ce jumlar ta fara da fi'ili, to ana kiran wannan jumlan gaba ɗaya jumlatul fi'iliya. Kawai kaga fi'ili a farkonta, to jumlatul fi'iliya ne. Al'amthilatu, misalai: lama'al barqu, oh barqu walqiya, ya wulqa dinda. Awa dhi'bu, oh yarkeci ya gudu. Yasqutu thalju, raba yana sauka. Yashtaddu bardu, sanyi yana yawaita ko sanyi yana yawaita, yana tsanani. Sai iqtifil wardata, ka tsinki fure, furen inda ga ma'arifa nan ko. Khudhil kitaba, ka riƙi littafin. Ya Yahya, ko ya Yahya, khudhil kitaba bi quwwa. Khudhil kitaba, ai daga khudh ne, akhadha ya akhudhu, khudh, fili mene? Amri. To lama'a albarqu, mun ga lama'a ya wulka ko albarqu.
Mun ga ai lama'a aiki ne ko? Fi'il wa fa'il ne. Fa'ilin shine albarqu. Awa shi ma fi'ili ne madi ko? Yasqudu fi'ili ne shi ma yana sauka ko? Yashtaddu shi ma fi'ili ne. Wani irin fi'ili? Alfi'lul mudari'u. Iqtif sai khuz shi kuma fi'ili amri, duka guda ukun duk ga sunan ya kawo mana. Wa alqa'idatu, qa'ida ya ce kullu jumlatin tatarakkabu min fi'lin wa fa'il, kullu jumlatin tatarakkabu min fi'lin wa fa'il tusamma jumlatan fi'liyatan. Tusamma jumlatan fi'liyatan. Kullu jumlatin, dukkanin wata jumla, tatarakkabu wanda ta hauhawa, aka gina ta kenan, min fi'lin wa fa'il, daga fi'ili da fa'ili, tusamma jumlatan fi'liyatan, ana kiranta da suna jumlatan fi'liya. Mun gane ko? Ba shi da wuya. Kullu jumlatin tatarakkabu min fi'lin wa fa'il tusamma jumlatan fi'liyatan. To za mu ga ai lama'al barqu, ai fi'il wa fa'il ne. Lama'a fi'ili, albarqu fa'ili, awa dhi'bu, awa fi'ili, adh-dhi'bu fa'il, yasqutu fi'ili, athalju fa'il. Ko duka in muka duba, yashtaddu albardu, yashtaddu fi'ili almudari ibn ko albardu alfa'il, iqtif fi'l al-amr fi'ili ne, alwardata ko. To nan an gaya mana cewa min fi'ilin wa fa'il. To nan kuma mun ga iqtifil wardata, ai wardatan nan maf'ulin biyu ne. To a cikin iqtif ɗin nan, a cikin shi ne akwai mene? Akwai fa'il din. Saboda damirun mustatirun ne. Iqtif fi'l amrin, fi'lu amrin mabniyu ala sukun, mabniyu ala sukun wa fa'iluhu damirun mustatirun fi wujuban taqdiruhu anta, kai din. Sannan sai wa wurika bil kasra, tunda ai shi fi'ili amri shi sukun yake karewa da shi. To amma yanzu nan wa hurika bil kasra liltiqa'is sakinaini ko mun riga mun yi bayanin shi shi ma din. Khudhil kitaba, shi ma khudh alkitab ne, saboda haduwan sakinaini sai ya zama khudhil kitaba. Albahth na'rifu mimma taqaddama, mun sani cikin darussanmu da ya gabata, anna kulla misalin min al-amthilati sabiqa, ko kuma mun sani cikin karatunmu da ya gabata, bi ma'ana misalai da suka gabata, anna kulla misalin min al-amthilati sabiqa, lallai dukkanin misalan nan daga waɗannan misalan da suka gabata, yusamma jumlatan mufida, ana kiransa da mene? Jumlatan mufida, jumla mai fa'ida. Li'annahu tarkibun, domin shi wani gini ne, wani hauhawa ne na kalmomi, yufidu sami'u fa'idatan tamma, wanda mai saurare zai fa'idanta cikakkiyan fa'ida. Wa idza ta'ammalna hadhihi aljumal, idan muka lura da waɗannan jumlolin, wajadna kulla wahidatin minha, za mu samu kowace ɗaya daga cikinta, kowane jumlan kenan ko, murakkabatan min fi'lin wa fa'il, an gina ta ne, ta hauhawa ne daga fi'ili da wane? Da fa'ili. Wali anna kulla jumlatin min hadhihi aljumal, kuma lallai waɗannan jumla, wannan jumlan daga cikin kowace daga cikin wannan jumla, wali anna kulla jumlatin, kuma lallai kowace jumla, min hadhihi aljumali, daga cikin waɗannan jumlolin, mabdu'atun bi fi'lin, ta fara ne da mene? Da fi'li, aiki kenan. To tusamma jumlatan fi'liyatan, to ana kiranta saboda haka ana kiranta da mene? Jumlatan fi'liyatan. Mun gani ko? Ai ya fita ko? Eh, to sai.